Turƙashi, Saifan Mai Kyau ta kutuntuma wa Bola Tinubu ashar. Mai wushirya ya yi kace-kace da Garzali Miko. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Saifan Mai Kyau. To a halin yanzu fa ya karaɗe shafukan sada zumunta bayan da ta kutuntuma wa Bola Tinubu buhun ashar. Inda a gaskiyar magana fa ba wani ashar da ta ɗura masa ko kuma dai wani abu. Kawai dai tana kira ga 'yan arewacin Najeriya da a tashi tsaye kenan, ko kuma dai da a tashi tsaye. Domin kuwa fa yanda aka kai wa Iran hari, to ana tunanin USA za ta iya kawo wa Najeriya hari. To ya kamata 'yan arewacin Najeriya duka a kori wannan ƙabilu domin a tsaya da ƙafa, irin su Kiristocin nan da Yarabawa, da su koma inda suka fito. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, barin saka muku faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So da dama ba ma son mu dinga fitowa muna magana akan arewa bane, ko kuma zan ba ma magana akan arewa shi yake nuna mutane cewa ba ma kishin arewa. Amma a matsayin ka na ɗan arewa, idan ka zauna kai nazari kai tunani, za ka ga matsalar tsaro da matsalar kowane matsala da muke fuskanta a arewacin Najeriya. Mu 'yan arewa mu ne damuwan kanmu, kuma mu ne matsalar kanmu, kuma wannan matsalar ba ta taɓa dainawa ba sai mun canza yanayin tunaninmu da yanayin mentality ɗinmu da mutanenmu. A arewacin Najeriya mun san da cewa muna da tarin azzaluman shugabanni, amma yadda muke da tarin azzaluman shugabannin na haka muke da tarin makwaɗaita talakawa. Wannan surutun da muke yi a fito a soke gwamnati, a ce ba a gwamnati ba ta ba da tsaro, nan na gaya muku wannan abin kowa ya sani ne, ana buga gangan siyasa. To 'yan arewa suna bakin layi suna karɓan wata tsinanniyar taliya, astagfirullah, azumi ne a bakina, da wani ɗan mudun shinkafa da sabulun da dududu in ya daɗe maka bai wuce maka kwana 2 ba, amma ka ɗauki kati, ka je ka ɗauki katin zaɓe, ka je ka wuni a rana, ka je ka dangwala ma shashashan shugaban ƙasan da zai shekara 4, ya gama yin wannan hudun ya ƙara yin huɗu, takwas, saboda taliya guda ɗaya da ka ci wacce ma bata riƙe maka yunwa ba. Amma da yake mu yawancin mu shashashu ne, har yanzu muna kan wannan turban na wawancin har yanzu har gobe. Tun da gashi nan yanzu a midiyan ma zaka ga mutum babu kunya babu tsoron Allah a matsayin shi na ɗan arewa, wataƙila ma ya fito yankin da ya fi kowane yanki rashin tsaro, sai kaga ya zauna a kujera yana yaban wannan bawan Allah, wannan shugaban ƙasar, wai yaban sa yake yi. Ai tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa adalin shugaban ƙasa mai magana ɗaya irin ko kunya, kuma ɗan arewa ba ɗan kudu ba. Washe yadda muke fitowa muke kare shugaban ƙasar nan, wai 'yan kudancin ma suna fitowa suna kare shi, ba sai komai namu daga kwaɗayi, munafunci, rashi. Idan jifa ta wuce kanka ta faɗa kan kowa, haka ɗan arewacin Najeriya yake. Ga shashancin da ya mana yawa. Yanzu ku duba kwanan nan da aka kashe wa'annan, bari na muku misali, kwanan da aka kashe wa'annan yaran a Kano, yara guda shida nan tare da mahaifiyarsu. Ku tsaya ku yi nazari. Ana cikin wannan kes ɗin wani ya fito ya yi ƙaryan cewa ai lokacin da aka yi wannan abin muna wajen, ya dinga ɗaukan taɓarya yana kwaɗa musu a kai. Mun san da cewa ƙarya yake yi har aka kama shi, amma da yake shashashu ne mu 'yan arewa yawancin mu, sai aka mai da wannan abun comedy, sai aka manta da maganan cewa ta ya za a nemi ma'anar yaran haƙƙinsu, ta ya za a bi ma'anar yaran haƙƙinsu. Sai kowa ya koma sai ya kafa waya a matsayinka na ɗan arewa, wai ka mai da abun comedy. Aka dinga daddaka su, aka ɗauko abun nan aka inna lillahi, wai a haka arewa za ta gyaru? Yara a kashe yara guda shida da mahaifiyarsu, bayan kwana 2 abu ya zama comedy a cikin mutane, a cikin society. Sai abu ya zama comedy. A hakan ne kuke tunanin cewa wai arewacin nan za ta gyaru? Sai ka zauna da tsamin baki, arewa ta lalace. Ba dole arewa ta lalace ba, dole arewa ta lalace. Ai wallahi idan ba mu canza yanayin tunaninmu da yanayin da muke abubuwa ba, ba ku yi haƙuri, ba fata nake mana ba, amma yanzu muka fara shan wahala. Na ɗaya, ba ma fitowa mu yi magana akan abin da ke faruwa. Na biyu kuma fito mu magana ma, maganar mu ta shirme ce, ta shashanci ne, saboda gobe za a ƙara komawa gidan jiya, jiya yau. Amma kuma ku da yawan mutane, ai ba a fito a magana. Wace magana kuke son a yi? Yan arewa ne magana kuke son a fito a muku?
Muna makarantar nan fa mun je yawancin mu. Wasu daga cikin mu ma degree holders ne, wasu sun yi PhD, wasu sun yi masters, amma haka muke inda kuka san wasu shashashu ba hankali. Mu ne tallata ɗan siyasa. Yanzu ku duba wannan abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Shi ƙaramin ministan tsaron ɗan ina ne? Ɗan arewacin Najeriya ne. Tunda ake kashe mutane, kun taɓa ji ya fito ko a gidan jarida ya jajanta mutane, balantana ya je yankin shi? Ba ɗan Zamfara ba ne? Kun taɓa gani a ɗauki kafa ya je inda ake kashe mutanen nan ya jajanta musu? No, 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 no. Shi shugaban ƙasa ba shugaban ƙasar Najeriya ba ne? Tunda ake kashe mutane a Zamfara, Sokoto, Kebbi, kun taɓa ganin shugaban ƙasa ya hau jirgi ko mota ya je inda aka kashe mutanen nan ya musu jaje ko a jikinsu? Ya kamata ɗan arewa idan bai hankali a wannan zaɓen da ke zuwa 2027 ba, to maganan gaskiya ba za mu taɓa yin hankali ba. Wallahi, musamman yankunan da wa'annan abubuwan suka yi kamari. Idan har ɗan Zamfara ko ɗan Kebbi ko ɗan Sokoto ko ɗan Maiduguri, kai duka jihohin arewa nan, idan har muka fito lokacin zaɓe muka ƙara ƙada ma wa'annan mutanen kuri'a, to mu tabbatar da cewa mun cika dolaye, ba mu san abin da muke yi ba. Mutanen nan kashe mu ake kullum, kashe 'yan arewa ake, amma kun taɓa ganin Mr. President ya kafa waya ko kuma ya je gidan 'yan jarida ya yi magana cewa yana tura saƙon ta'aziyya? Babu, saboda ana kashe kiyashi. Inda muke da yawa haka ake son a ƙarar da mu, amma da ke yawancin mu ba mu da hankali, ba ma mu san me ke faruwa ba. Sai dai ka fito ka yi magana ma, wani shashasha ya yanke bidiyon ka ya zage ka, ko kuma ya zo comment section ya zage ka. Abinda muka iya kenan. Ba mu san inda yake mana ciwo ba. Abu kaɗan kashe mutane, yara a kashe yara har shida. Lokacin da na ɗauki wayana na hau TikTok na dinga ganin abubuwan haka aka mai da shi comedy, abin har mamaki yake bani. Kana ɗan adam a kashe yara shida da mahaifiyarsu, ka zo wai ka je ka bar wannan justice for wa'annan yaran, ka ɗauko wani wai dan yayi ƙarya a anguwa, kana ta ƴaƴan da aka sa aka bubbuga musu. Inna lillahi, yaushe mutuwa ya zama abun comedy? A haka muke son mu gyaru yan arewa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Mai Wushirya ya yi kace-kace da Garzali Miko. Bayan da a halin yanzu fa sun yi tattaki inda Idris Mai Wushirya suka je gidan Garzali Miko, inda Garzali Miko wani faifan bidiyo inda yake cewa su Idris Mai Wushirya sun zo maula wajensa. To a halin yanzu fa wannan abu da Garzali Miko ya aikata ya ba wa Ashir Idris Mai Wushirya haushi. Shi ne fa ya fito a fusace inda ya yi kace-kace da shi. Masu sauraron mu, a gurguje barin saka muku faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Kakata ma ta so ta yi fim din fa. Kakata ta uku sai da ta so ta yi fim aka hana tun a zare da allura. Wani ci gaba da ya zo a TikTok yanzu. Faɗa dan ana yi sai dai a yi ta habaici, ana yi ana tagging ɗin abubuwa wai da za a gane mutum a ɗauko hotonsa a kafa. Sai ya da ya nuna manyan mu a TikTok suka kauda wannan layin, aka dawo ambata suna back to front, za a ambata sunanka. Daga ƙarshe aka ga wannan ma ba zai ba, kawai sai ga babanmu shugaban yan Kaniyo, Baba Garzali ko ya zo, shi kuma yana zuwa kawai location ya ajiye. Sannan a ƙarshe ya zo ya naɗa dakarunsa, ya ce ko da mai gida yana zuwa wani tsaron zo in baka kuɗin, ko da za wani zai yi wata rashin kunya, ya ce ba ma shi ba. Yanzu Baba Garzali ta ce ba kai ba ma, ka zuba dakaru duk ɗan fim ɗin tsaron kuɗin na ga kuɗin duba da kuɗin wallahi sai na ji aljina. Allah fa ya yi tsare mun kai, yanzu mota ce yake hawa. Wannan mai gida nawa, babana kuma ubana, yayana, girma wajen 300 ne da shi a hannu, wajen miliyan ma a hannu. Na haɗe shi guri guda, sai na yi respect, na ce to alfarma annabi wannan magana an gama. Ya ce ba ɗan fim ba ma kuma wani ce ba ɗan fim ɗin akwai waɗanda a jiya ma na ci arzikin su, a kullum ma ina ci kuma ana mutunci ana me. Kana hasada kenan da matan da nake mu'amala da su a cikin staff, akwai wacce kake zagi saboda ko ta kika ko kuma ba za ta yi rayuwa da ko ba za ta iya fim ɗinka ba. Shi sa nace ka riƙe waƙar gebin nan, tana da kaɗa da nasibi. Ko kwatance in za a yo akan kina tsafta, ai irin ki ake wa ado na babban mota, ke kaɗai ce mahaɗi, ba zan iya in yi butulci ba. Aha. Baba na, ka riƙe wannan studio, sun iya gyaran murya. Amma wallahi ko a mafarki ka zo min kai min haka da yatsa, wallahi sai na bayyana maka a kabarinka, kai ma sai na tunkule maka hanci, sannan in ci gaba da abin da nake yi. Kai respect ina in naka. Tabbas na faɗa. To ai ko a cikin gidanku, gidanmu ma ba za a rasa, gidanmu mu 13 aka haifa, kowanne sali, ni kadai ne na san zuwa har na san su tayi, na san ina ne nake shiga. Ka kenan an fitar, ni kadai aka fitar. To haka kai ma a gidanku a ko ina za a iya samun mutumin banza, saboda a ko ina akwai mutumin banza, akwai na kirki. Kuma wallahi ba dan wannan ubangidan na ba, mai gida na, wallahi billahi qudrat da ba wannan kalaman za su ba. Dai ka ce in je in sata, sai aka dinga tunanin ana cewa wai in karɓo kwat oda. Nace akan wa dan karɓo kwat oda? Ban zalim bai shiga kilas ba, ban shiga ba, mun zauna mun karar da rayuwar shi a fim, ni a TikTok. In karɓi kwat oda kamar yadda ya ce zai min da kwakwalwarsa, ni ma tawa zan yi kirkita in yarfa masa nawa adalcin, in yi min mas in bai min ban ƙyale sa. To wannan sababi muna yin kasale namu, muna ta subscribing na channel ɗinka YouTube kenan. Jama'a, Ku sani na ce ku zan haɗa muna gagarumin shan ruwa, kuma inda za su zo manyan malamai da su zo su yi mana wa'azi. Idan suka gama muka raka suka tafi, sai mu zo mu zuba DJ ga zalimi to yi mana performance din waƙar iye iye baby mwai jani mu je baby. Wannan za a yi. Kar ku manta, a satin da insha Allah rabbi za a tashi gagarumin taro. Kuma ni ɗan da kuke na magana ko a wancan karan ya ce aka ɗan fim ne suka gidan ya suka kai ƙarata. Wallahi billahi lazi ba wani ɗan fim da ya taɓa kai ƙarata ce ga wai na adabe shi ko ne. To akan me kenan na tsoka ne musu ido su da su ɗauki? Ai kun ce ku ɗauke ni a komai ba. Duk da akwai ni ba akwai wa'inda a yankin in aka sujjada ce kawai ba zan musu ba, saboda yadda nake girmama su da mutunci. Ai dole, ai ba da kiki ba ne ba. Wai shine aka kira ni, akwai wanda ya kira ni ma wai ka kama sunan gaba ɗaya sai kai ka kara, sai ce wai na kama sunan saboda ni da kiki ne. Na faɗa har gobe kuma ba zan janye wannan kalaman ba. Na ce da yawan su wasu ba su raba iyayen su lafiya ba, wasu kuma sai sun zo gargara sannan a ce ai gidauniya, ba za a yi gidauniya ba. Kawai ni to na ce ai muku ce ba za ku yi ba. Ni ma aikin belanci ne, ba hadisi nake koya muku ba. Yanzu ya za a yi? Ba fata ake ba a ce Malam Shek Aminu Daurawa ya rasu, a ce wai za a zo a ce kai wai za a ce wai za a nema musu taimako, saboda Allah ya saka su da ilimi da addinin musulunci.
Hello? Na'am.
Sun fi ƙarfin ai wannan. To haka ne, ba wai fata muke kowa ya lalace amma ɗan fim da kake magana kake tsarawa kuma suka ke kasuwa ta masifa, wai irin su fito ai ta a kaina tunda wata masifa da ban gani ba.
Kina ina? Kina ina? Bari sa Bara ka
Ka je ka duba history ka baka, ka je ka duba ka gani.
Ya abokan.
Wai irin a duk wani tsuma da ruwa, na rantse da Allah ko cin ne kai ƙarshen muni ko kuma kai wane ne, wallahi ko mota kake wankewa a bakin tahir kai min tsinai maka. Bisalam. Kaka ta ba ta so ta yi fim din fa. Kaka ta uku sai da ta so ta yi fim aka hana tun a zare da allura. Aka ce za ta fito za ta yi rawa, aka shikenan, aka ce ba za a bari ba. To aka ki, Allah ya so ba ta bari, ai da sai abin ya zama mun masifa. Ai ka rabu da ta fim da uwa ta kai kaka ta fa ta uku a ce ta yi fim. To dan haka ma ka san wai shi ne wannan mutum yake nufi? So yake ina irin an maka an yi abu ya kona maka rai, ko kuma kana ganin na da wata kake jin haushi ka tana bata ma rai, sai ka fake, sai ka fito irin kai bidiyo, sai ka goyi da bayan su dan su fito irin su ta. To ni akwai wani da zai rage ku mun ta kai fa wai kun yi kilik, wai kun kai ni kara a wannan lokacin haka fa aka ce. To akwai wai tsinanin da ba zan taba ganin su da mutunci a cikin masana'anta ba, akwai kuma inda su dala ce kawai ba zan musu ba saboda mun yi mutunci kuma suna kyautata mun. A satin nan ma sun tura mun kuɗin gifta, na faɗa a samun gas rubin asiri. Kuma aure ai ba hauka ba ne ba, ba hauka ce ni na ce kai Abba gida gida ai yana iya ƙarfin su akan.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Saifan Mai Kyau ta kutuntuma Bola Tinubu ashar, inda a halin yanzu fa wannan abu ƙarya ne, babu wani kutuntuma masa ashar da ta yi. Kawai dai tana kira ga 'yan arewacin Najeriya da Afirka, domin kuwa ana dab da yin abin da shugaban ƙasar Amerika yake niyyar yi wa Najeriya. Bisa bayan da aka yi mai rahoton cewar ana kashe arna, to a halin yanzu fa ya kamata kowa ya zama cikin shiri. Sannan kun ga yanda Ashiru Idris Mai Wushirya ya yi kace-kace da Garzali Miko, inda a halin yanzu fa wannan abu ya karaɗe shafukan sada zumunta. Bisa kuwa Garzali Miko bai yi wa Ashiru Idris Mai Wushirya abu mai daidai ba. Duk da dai ya je gidansa domin ya kai masa ziyara, bai kamata ya ce ai sun zo maula ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah.